Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafi da shi daga wato ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso da ƙasar Mali, har da wato Jamhuriyar Benin, da kuma abin da ke faruwa tsakanin wato ƙasashen Sahel da kuma wato alaƙar da aka raba a yanzu haka, kuma abin ke ci gaba da tasiri a wato yankin Sahel ga ƙasar Faransa. Wanda babu shakka kasancewa kawo har yanzu akwai wani ƙalubale da ke faruwa a wato ƙasashen Sahel ɗin, wanda kuma babu shakka shugabannin wato ƙasashen na wato Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali, har da ƙasar ta Benin ke iya bakin ƙoƙarinsu domin su ga sun kawar da wannan ƙalubale. Sai dai babu shakka wasu masana sharhi na ganin cewa babu shakka abin da ke faruwa a wayannan ƙasashe na wato yankin Sahel, babu shakka akwai sa hannun wato ƙasar ta Faransa, wadda a yanzu haka suka yanke dukkan wata alaƙa tsakaninsu. Ga dai labaran, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafi da shi.
To, nan Faransa ta cuce mu. Sun cuce mu wannan tun daga wannan tsarin da aka kamu na lakwal da sauransu. Da sauransu. Ya kai kowa bai da imani, kowa kan shi ya sani. Kowa kan shi ya sani, su ba gabanu kansu suka sani. Duk wanda ya zo siyasa an maida ta kasuwa, kasuwanci. Shi yasa jiya da aka ce an rushe parti politics suke ta jin haushi, suke ala kulli halin sai sun gani sun ka cikas a cikin wannan tahiya. Saboda siyasa sun maida ta kasuwanci. Sun maida ta kowa a bashi post a yi noman shi. Yanzu ma bisa kan waɗannan za ka ji ana cece kuce, an ba wani post kaza, an ba wani ka, abinda kawai ke gaban su ne. Eh, ba abinda suka sani sai abinda kawai za cikin su zai ɗauka, shikenan ƴaƴansu su samu, in ya so al'umma ta mutu. To sai mun hudda waɗannan halaye in muna so mu ci gaba. To kenan wannan shine ya kamata mu zargi kanmu. Abin akwai takaici yanda Larabawan nan suke walakanta mu, yanda Larabawan nan suke walakanta 'yan ƙasashen mu. Dan Sarmayin ne yace ko an maido mutane ce koma suke ce saboda ni, yace saboda ka zo gida baka da abin da zaka ci, ma'aikanka ba su da abin da za su ci, a ƙasar babu aiki, to ya za ka yi? Yace kawai koma za su yi, yace sai dai su mutu a cikin desert kin. Nawa suka mutu a cikin desert kin nan? Kuma su wa suke da alhaki? Shugabanni suna da alhaki, saboda ya aka yi kuka bar 'yan ƙasashen ku suna huta ana walakanta su? Kuma yanzu a cikin 'yan ƙasashen na Afirka da yawa da aka watso mutanen su, babu ruwansu da su je su zo a gamu a yi magana baki gaba ɗaya, a je a iske Algeria kin, a yi wannan kin ambassadeur kin nasu gaba ɗayan su, a je wanda suke ƙasashen wannan su yi convoquer kin ambassadeur kin su, ce to ku diba halin da 'yan uwanmu suke ciki a ƙasashen ku. Mu wanzu ana a ƙasar mu Niger ko a ƙasar IS ba akwai Algerian ba? Mun taɓa walakanta Larabawa? Mun taɓa walakanta kowa. Shi baƙin mutum iya da tarerel baki musamman, amma mu tsakanin mu muke cin junan mu fa. Baki shi dan uwan shi ne baya so, amma duk wani wanda ba baki ba ko ba dan uwan shi ba, to wannan wa zai tarye shi hannu biyu. Mu kanmu ne ban masu. Yanzu ku diba yanda ake nema a kawo mu cikas a cikin wannan tahiya da ake. Ku diba tentative tentative da ake yi na destabilization na Burkina, na neman ran wannan yaron wannan na Burkina. Ala dole sai an gurɓatar da tahiyar wannan da ake yi, kuma da hannun baƙaƙen 'yan ƙasashen waɗannan. Yanzu wannan ta'addancin da ake, duka 'yan uwanmu ne ake ɗauka a sa duk ku kashe kanku. Nasara ya cuce mu ko mun cuci kanmu za a ce. Yanzu duka wannan wanda ake kashe, mu ne muke kashe junanmu ha. Fulani ne duk, Fulani ne duka za a ɗauka a je a basu wannan, a musu lavage de cerveau. Me ya kai haka? Rashin aiki da sauransu, suna daji, babu ilimi, babu kaza, kawai ya ɗauke su.
Wayansu 'yan Laraba su zo su ba su wasu 'yan fatawoyi, Nasaru su zo su kwatanta musu, bon gashi mu ba ku kaza, Laraba su ce a jihadi ne kuke, a dan kokkoya musu wayansu 'yan ayoyi da sauransu, a ce to ku je a yi droguer kinsu, shikenan c'est fini, su je su mutu. Su ake kashewa ba baki ba ne suke zawa a cikin ƙasashen mu wannan wanda ake cewa terrorist, duka 'yan ƙasashen wa'annan namu ne, su ne muke kashe. Nasara ina ruwan shi? Zai ba ku makamai duka ku kashe junanku. To wannan ma sai mun tashi tsaye mun ci gaba da faɗakarwa, musamman da na ba da na yi propose na ce yanzu a samu malamai da dama waɗanda suke sun iya hullanci su riƙa yin prêche en peul, en fulbe, suna yin shi en Fulfulde, suna yin shi da hullanci, suna kira da hullanci ga 'yan uwa waɗanda suke zuwa suke shiga ta'addanci da su da suke zuwa suke shiga 'yan uwa waɗanda suke zuwa ga 'yan uwa waɗanda suke zuwa suke shiga ta'addanci da sunan ana amfani da Hulani, saboda mi? Duka Hulani manoma ne da makiyaya. Kenan dan a karya mu tattalin arziki aka sa waɗannan mutane guda biyu su kasance ana yaƙi da Hulani. Hulani manoma ne, wannan Hulani makiyaya ne. Kiwo arziki ne na ƙasa. A ɓata kiwo, a ɓata gona, shikenan an karya tattalin arzikinku. Mu dama a can da ai ba abin da muka dogara da shi sai noman wannan da kiwo, shine babban arzikinmu. To yanzu aka terrorism dan a hana ku ku yi wannan activity kin, kuma hallo gurin duk inda akwai arziki su waɗannan Turawan su je su sace. Ƴan uwan namu sun gaza ganiya. Kenan dole sai an yi jan aiki, a samu malamai masu ilimi kuma wanda suka iya hullanci, a zo a yi shi da hullanci, a janyo hankalinsu, a janyo hankali domin mu samu wannan guerre kin. Ba za mu iya cinta ba kawai da bindiga, dole sai mun yi amfani da ilimi. Na gaya muku, na ce muku c'est une guerre cognitive, yaƙi ne na ilimi, kuma c'est une guerre de communication, yaƙi ne na dole ne sai mun tashi muna amfani da basira da duk wani mai sani. To ina masanan mu a yanzu? Ina duk wannan wanda suke cewa wane ne professeur en ceci, en cela? Ba za ka gansu ba a saman yanar gizo, babu ruwansu, c'est pas leur problème. Ka yi diplôme bisa kan diplomatie ko bisa kan relation internationale, ko ka yi diplôme bisa kan conflict resolution, résolution de conflit, ko bisa kan waɗansu abubuwa, théorie de complot ko waye waye, ka zo ka yi shi da Hausa, ka janyo hankalin 'yan uwanka waɗanda suke hwaɗa cikin ramin halaka. Wannan jihadi ne kake yi. To amma wani sai in kana da sanin addini kuma sai ya ƙara maka kwalliya, sai ka gane abin da kake yi Allah zai iya biyan ka. To amma mu a yanzu da aka saba wannan irin aƙida ta Turawa, duk abu in ba biyan ka ba ake ko ba wani abu zaka samu ba, ka shiga bai sha maka ba kai. In akwai samu to kowa iya rububi ya tafi gurin. Amma aikin da akwai wahala ba a biyan ka, ya za ka yi ka zo ka bata lokacin ka? Gani kake tu peux pas te sacrifier pour tes frères ou bien pour ta nation. Non, non, y a pas ça. Babu wannan sens na patrie, babu shi. Kaɗan suka babu shi, kaɗan suka yi a cikin ƙasashenmu. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo sauƙi a cikin wannan al'amari na ƙasashenmu, yanda muke ganin ana walakanta 'yan ƙasashenmu a cikin waɗannan ƙasashe na Larabawa. Yanzu wannan gandari da ake a nan, insha Allah, tun da wannan tahowa ma da Prime Minister yi, duka an yi magana a game da financement kin na gandari dan a samu a yi accélérer kin les travaux, a samu a ƙare. In ya so yanzu ga wannan abu na Onaha, wanda DG kin Onaha iya aiki, ina yaba mishi, Bilali iya aiki sosai wallahi. To yanzu wayannan dajijjika da gare mu duk aje a yi aménager kinsu duk su samu su hudda ƙasar mu daga cikin wannan walakanci da ake mata. Mu yi haƙuri mu kama musu. Cece ku ce ba namu ba ne. Wane ya ce kaza, wane bai yi ba kaza, an yi wane ne ba a yi ba, wane ne kaza kaza. To yanzu tahiyar ba a ma fara ta ba, kuna so ku zo ku bata. Abin da ke bani takaici, shi yasa wata ko tashoshin irin waɗannan banni ma leƙa na réseaux sociaux sai in yi sati guda, saboda abin takaici zai baka. Da platform da na saba irin wannan, des fois ka leƙa ma haushi za ka ji in ka ga sai dai soi-disant intellectuel suna waɗansu irin raisonnement bidon, sai takaici ya kashe ka. Yanzu wannan ɗan sarmayin bai tafi ba lakwal, bai ba dogon karatu, amma raisonnement kin da yake ka karatu, amma raisonnement kin da yake ka ɗauko wanda yake da doctorat ba zai kawo maka ba wannan problématique kin ya maka poser kinta. Ko wani wanda ya tafi Libya ko ya tafi Algeria a ce su zo.
Wallahi a shekara 2, 3 waɗannan matasa za su hudda mu yunwa a cikin ƙasar mu, na rantsi da Allah. Kuma matasan Nijar matasa ne masu ƙoƙari, sai les moyens. Shine shi wannan ɗan sarma ya ba da ce da wannan dogayen abubuwa da za a je a ce an yi gida na hilin ƙwallon balo ko kaza kaza, an kashe wajen miliyan 300 ko an kashe miliyar kaza, miliyar kaza. Ya ce a je a so caterpillarori duka kowane département guda takwas a kawo a rarraba musu, a ce 20 20 ko kaza, kuma ko ina a je a bibiya aiki wanda za a yi forage ne, za a yi kaza ne, duka a inda za a yi ko noman rani ko kaza, duk inda babu rijiya a je a musu. Ya ce za su je su yi aiki. Ya ce ga daji nan na Tripoli ko ina ne, duk su suka san dajin inda suke bi. Ya ce ga hilin Allah nan, Niger fa en superficie ta hi Nigeria. Ga samari muna da yo babban arzikin da gare mu. Qu'est-ce qui fait la puissance des États-Unis aujourd'hui? C'est pas l'armement ou bien la technologie ou bien quelque chose d'autre, c'est l'agriculture. Wannan aiki na agriculture, na gona, shine arzikin Amurka, shine arzikin China, shine arzikin Rasha, alkama wane ne mai mu duka sai muka yi négligé. Arziki a ƙasa yake, ba wannan les matières premières ba da sauransu, wanda matières premières kin shekara da shekaru muna da su ba mu yi développer ba, wanda kuma su kin wa'annan sai ma mun je mun nemo wa'ansu. Amma yau wannan hili da Allah ya ba Niger, superficie da Allah ya ba mu, wallahi muka ɗauko matasanmu shekara 3 aka zuba su a cikin wannan tahiya da ake ta CNSP ko insha Allahu. Shine nace na ba ku san kan 'yan Niger, ku yi haƙuri, wannan gwamnati maraka su a volonté kin da shugaban ƙasa ɗauko Tchiani, wallahi insha Allahu za mu fita. To amma in ba mu yi haƙuri ba, muka je muke shiga shar ba shanu, ka shiga can ka shiga nan, kowa iya nema shi dai kawai, in ba a biya mashi buƙatar shi ba shikenan ƙasar ta watse. To wallahi Allah za mu yi kuka da kanmu. Wannan chance ce wadda muka samu, wadda da wahala a gaban nan mu same ta. Ina gaya muku, ina gaya muku, abin da ya sa muka ga abin ya yi zahiri mu muka shigo cikin wannan fagagi. Don haka kenan mu yi haƙuri. Kuma matasa, koken wannan da kuke yi ya isa ga gwamnatin wannan, ya isa. Wannan matashi da ya maganar wannan, insha Allahu ina ga wannan tuni shugaban ƙasa ya shurari wannan abin da wannan matashi ya hodi. Kuma tuni ai Niger sun yi magana, tun da kuga RTN ta sa wannan documentaire kin, kuma suna nan suna magana a ƙasa tare da Algeria, saboda za su je su ma Algeria magana. Wannan abin ba za mu ƙara tolérer kin shi ba, tunda je parle avec des Algériens, na musu magana a game da wannan abin da ake, sai suka ce a ai babu 'yan Niger waye. Nace in ma babu 'yan Niger, in ma wace ƙasa ne kuka koro, nace bai kamata ba. Nace ku diba ku kuna saman danja fa Algeria, kar ku yi tsammani a yau wai kuna da wani puissance armée, wani wane ne kaza kaza kaza. No, no, no. Yau in wani conflit yayi éclaté a cikin zone kin nan, vous serez les perdants, saboda déjà Algeria tana da matsala da ƙasashe da dama. To a yau aka zo aka shiga cikin wani conflit, yanda suka je suka mamaye Syrie, suka mamaye Libye, dama suna hararan Algeria. To shi yasa akwai diya a cikin wannan crise kin da nake cewa Algéro Malian kin nan, nake cewa mi taka tsantsan, saboda yaƙi a je a kai ma a shiga cikin tension ko a shiga escalade, dukkan mu on va perdre, personne ne sortira gagnant. Kenan shi yasa ai abin da yasa ne magana sai wa'ansu ba su iya ganewa, parce que menene mu abin da muke dibawa a yanzu, ba mu ba ta zama. Abin da muke nema yanzu, hanyar da za mu huta daga kangin da muka samu kan mutum daga indépendance. To ba a kai ko ina ba, in muka ce in za mu fara escalade da wata ƙasa da wata ƙasa, ina za mu kai labari? Abubuwan za su caccakule mu. Kenan shi yasa na ce abu diplomatie. Wannan duk provocation kin da ake ita Algeria take, mu ƙyale ta, akwai hanya ta diplomatie da za a bi. Yanzu ai akwai diya 'yan ƙasashen Nigeria da aka koro da 'yan Niger kin da 'yan wasu ƙasashe. Yanzu Algeria ai suna da intérêt da yawa a nan dans le Sahel, que ça soit au Mali, au Niger ou bien au Nigeria avec les gazoducs là. Nace eh, za mu yi utiliser shi. Ai sun yi investissement da dama. Ai su ma ba sa son problème ce. Algeria ba sa son problème ce. Me wancan problème na Mali da Algeria na muku bayanin shi semaine passée. Me ya ka matsalar accord d'Alger ne, kuma da wancan harka ta basan kin nan na Taoudeni kin nan shine matsalar su. To su suna da matsala da Mali, amma suna taka tsantsan, bisu so samu matsala da Niger kuma da Burkina, saboda suna da projet da dama tsakanin su da Niger da Burkina. Burkina akwai wannan les centrales nucléaires da Burkina ta ce Rasha ta mata. To centrale nucléaire ki in za a yi shi na Burkina, duka su ma Algeria suna so su zo su shigo su kama kuma hallo da Niger, saboda in centrale nucléaire za a yi, da me ake yin shi? Da uranium ake yin shi. Kenan dole ne, kenan kun gani, tunda in aka yi shi a Burkina, duka dai cikin AES ne. Kuma mu ma Niger da l'avenir insha Allah muna da uranium kin.
Mu ma za mu nemi mu yi centrale nucléaire kin namu, za mu yi insha Allah. Kenan waɗanda za su zo su yi exploiter kin uranium kin mu, za mu sa a cikin condition kin gashi za ku mu centrale nucléaire ɗaya ko biyu, voilà, wanda zai taimaka mu mu yi industrialiser kin ƙasar mu da sauransu, mu huce wannan dépendance énergétique kin da sauransu duka. Kuma shi da wannan uranium kin ana abubuwa na medicine da dama, malati na cancer da saura duka ana traiter kin su. To kenan yanzu wayannan ababe shine yake da mahimmanci a gaban mu, mu kama ma gwamnatin wannan a cikin himmar da suke yi, wanda 'yan siyasa nan duka da suka huce kun gani aikin waɗannan da suka yi a shekara 2, ku ɗora shi a sama suke yi. Kuma tahiyar da aka kama wannan tahiya ce wadda insha Allahu in muka yi haƙuri kakafkin mu za mu ci moriyarta. Amma duk in muka ce za mu tashi kwa mu yi garaje, 'yan Afirka haƙuri ne ba mu da haƙuri, kuma egoism ya mu yawa da baƙin ciki da hassada. To wannan shine abin da yake ci mu tuwo a ƙwarya ko a akushi, shine wannan matsalar mu. To wannan shine kenan abin da za mu kula da shi.
To masu sauraro, su daga cikin muhimman labaran da muka kawo ma akan abubuwan da ke faruwa a yankin Sahel ɗin. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.